Bari in baku shawara. You understand? Kai ne kake da aboki ko kuma kana da budurwa. You understand? A WhatsApp sai ga duk maganar da kuka yi, bayan minti 30 ko minti 10 ya sa disappearing message ko ta sa disappearing message. Maybe kun yi wani magana da shi very important, ya sa disappearing message, ko ita ma ta sa disappearing message. To, ina so in gaya maka cewa bai trusting ɗinka as a friend wanda ya yarda da shi ba, ko kuma har yanzu ba ta yarda da kai ba. Shi yasa maybe ko ta tura maka hotuna ko kuma kun yi wani magana very important, sai bayan kwana ɗaya ka duba ga hoton babu, yana disappearing message, kuma ya goge. To, ina so in gaya maka cewa har yanzu ba a yarda da kai ba, ko abokinka bai yarda da kai ba, ko budurwanka ba ta yarda da kai ba. That is number one. Number two shine, misali kana da aboki ko kana da budurwa, kana gaya mata secret naka, duk wani abun da ka samu wani ci gaba ka gaya mata. Saboda me? Normally dama wanda ka yarda da shi, kuna soyayya, ko kuma friend naka wanda kuke abokantaka, za ka dinga gaya mishi wani abubuwa wanda kana ga is very important saboda tarayyar da kake da shi. Kana yawan faɗi amma shi bai taɓa gaya maka ba. To, ina so in gaya maka cewa ka rage ko ka daina. Saboda me? Energy naka all the times kai kana faɗi, kana faɗi, kana faɗi. Kai ma za ka gaji ai. You understand? You expect the other person shi ma ya gaya maka wani abu wanda za ka taya shi, za ka mishi murna saboda abun ya tafi daidai. Na sha gaya muku, kamar misali, kamar mace idan tana gaya maka sirrin abun da ya shafi rayuwanta, ita tana gaya maka, to alaman tana son ka ne. Because idan mace ba ta son ka, ba ta gaya maka sirri ba. You understand? Haka ma shi abokinka, in yana gaya maka abun da ya shafi secret nashi, kuna abokantaka, ya yarda da kai ne shi sa zai gaya maka. So it's very important. Idan baka daina ba, it has implication, because the other person shi ya san wani abu da ya shafe ka, amma kai baka san me ya shafe ka ba. So he has everything maybe to tarnish your image maybe one day. You understand? Because friendship is balance 50-50 ne. You understand? Idan ka min abu kaza, ni ma zan maka abu kaza. You understand? You expect the other person to be loyal, kai ma to be loyal, respectful. Shi ma wancan ya zama yana da girmamawa, ana girmama juna, ana mutunta juna. You understand? Kuma sai kana kallon juna da mutunci ne shine idan zai iya gaya maka wani abu da ya shafe shi. Amma maybe baya ganin ka da mutunci ne, shi yasa ba zai iya ganin ka, ba zai iya gaya maka ba. Allah sa mu dace.